To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, duk abin da ka yi wa wani, kai ma ka shirya ka jira taka, domin za a yi maka kai ma makamancin irin wanda ka yi wa wancan wancan, kama tudinu tudanun, in ji masu faɗa. Wani labari da nake gani yanzu shine wani ɗan jarida ya tambayi kocin Espanyol cewa me zai iya faɗa dangane da irin martani da magoya baya Espanyol za su iya mayarwa akan mai tsaron raga Joan Garcia, wanda ya kasance gwalkiban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne a halin yanzu, sun ɗauke sa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol. Buɗan bakin kocin Espanyol ya ce Barcelona ba wai za ta kasance a can ne domin koyon darasi ko kuma wani abu makamancin haka ba. Ya ce irin haka ya faru da ɗan wasa Luis Figo a sanda ya koma Camp Nou Stadium ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. So ga waɗanda ba sani ba, bari yi musu bayani dalla-dalla yadda abun yake. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ɗauki mai tsaron raga Joan Garcia daga Espanyol, wanda a wannan cinkin an yi abubuwa da dama. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol ba su so wannan mai tsaron ragar ya bar ƙungiyar ba, hatta kwacin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol ɗin, Manolo wannan Gonzalez, shi ma bai so barin ɗan wasa Joan Garcia ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol ba, amma daga ƙarshe cinki ya faɗa, ɗan wasan ya nuna cewa lalle lalle sai ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma Barcelona ta ɗauki wannan mai tsaron ragar. So dama mun riga da mun sani dabi ne a tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma wannan Espanyol, domin duka a gari ɗaya suke, dukansu 'yan Catalonia ne. So wannan dabin da ke tsakaninsu, gashi kuma sun zo sun sake sun ɗauki mai tsaron ragar su ba tare da son ran magoya baya ba, hatta kwaci ma bai so a ɗauki wannan mai tsaron ragar daga Espanyol domin ya tafi Barcelona ba, bai so wannan Joan Garcia ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol ba. So wannan martani, ko kuma in ce abunda kwacin Espanyol ya faɗa ma wannan ɗan jaridan, abun da yake nufi ga waɗanda ba su sani ba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta sayi ɗan wasa Luis Figo a shekara ta 2000, ta ɗauke sa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne, wanda wannan abun ya harzuka mutane da dama. Wannan cinkin ya ba mutane mamaki a ƙwallon ƙafa. So kusan zan iya cewa da wannan cinkin Florentino Perez ya yi campaign wajen samun shugabancin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. So daga wannan lokacin ɗan wasa Luis Figo ya buga El Clasico ɗinsa na farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gidan Barcelona kenan, a wannan Camp Nou kenan, a shekara ta 2002. So a wannan El Clasico ɗinsa na farko da ya buga gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, babu irin jifa da magoya ba Barcelona ba su yi masa ba. Kai, a tarihi ma na ƙwallon ƙafa ana kiyasin cewa shine wannan cin mutunci na farko da aka yi wa ɗan wasa mafi muni. Babu irin jifa da ba yi masa ba, kwalaɓe ne, goruna da ruwa ne, jefe-jefe, babu irin jifa da magoya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba su yi wa wannan Luis Figo ba. Ga hoton anan kamar yadda kuke gani, ba wai kai yana magana bane, ga hoton anan na kafe muku kamar yadda kuke gani. So babu irin jifa da ba su yi wa Luis Figo ba, gashi nan kuna gani da idonku. So wannan shine martani da kocin Espanyol ya tura dangane da irin martani da magoya baya na Espanyol za su iya mayarwa kan gola Joan Garcia. Sannan kuma wani ƙarin abun ma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol naga ta yi iya bakin ƙoƙarinta. Na ga wasu rahotanni da ya nuna cewa za su sa raga ta musamman a bayan inda Joan.